Kaɗaita da ambaton wannan lafazin ash-shu'ara. To an aga shi yasa aka kira ta da wannan suna. Ana cewa ash-shu'ara, dama ita ce kadai aka faɗi kalmar ash-shu'ara. Shi ake kiranta da wannan suna, suratul shu'ara. Kuma wannan suna kamar inda yake ya yi shuhura a wajen magabata, kuma a cikin littattafai da suke rawaito kutubu sunna, za ga dukkanin in suka zo bayani akan wannan sura suna kiranta suratul shu'ara. Haka nan alƙur'anai wanda magabata suka rubuta ana kiranta suratul shu'ara. Wannan shine wanda ta yi shuhura da shi. Sai kuma wasu malaman za ka samu a wasu littattafai suna kiranta da wani suna, shine abin da aka buɗe sura, a ce suratul Tasimim. Dama daga cikin magabata akwai wanda suke kiran sura da lafazin da aka buɗe wannan sura. Akwai suna na uku wanda ake kiranta suratul Dhulla, al-Dhulla, wato saboda shi ma wannan lafazi ya zo a cikin wannan sura, amma wannan suna bai yi shuhura a wajen malamai sosai ba. Kamar Imam Ja'fari ne, shi ma da wannan sunan ya kira wuta Dhulla. Ana kiranta kuma suratul Jami'a. Shi ma Ibn Kasir ya faɗa, Imam Sudi ya faɗa, Ibn al-Arabi ma ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa wasu magabata suna kira suratul Jami'a. Da Allah kiranta da wannan suna saboda surar ta ma'ana aljami'a, wato mai tattarawa kenan, saboda ta tattara bayanin wato manzanni ma'abuta shari'a a ciki, domin a cikin sura, kamar yadda za mu ji, an faɗi annabawa da manzanni da yawa a cikin wannan sura. Sura ce makiya, ta sauka tun lokacin da annabi ke zaune a Maka, bayan aiko shi, kafin ya hijira zuwa Madina. Duk da cewa wasu malamai sun yi ƙoƙarin su togace wasu ayoyi da suna ganin kamar ayoyin suna tattaunawa ne akan wani al'amari wanda ya shafi Madina, amma wani ijtihadin bai samu karbuwa ba a bisa mafi yawan malamai, cewa irin waɗannan dama ana samu. Misali, kamar a sura makiya a samu an faɗi wani abu wanda ya danganci ahlul kitabi. Wannan baya nuna kan cewa wannan sura ba makiya, wannan aya ba makiya ba ce ba. Ko kuma a cikin sura a ji an faɗi wani abu wanda kamar abin a Madina aka san shi. To mafi yawa wani lokacin ana samun irin wannan. Sura ce ta 27 ta jerin saukar surori. Ita ce sura ta 27 a cikin surorin Alkur'ani guda 114. To ita ce ta 27 a jerin sauka. Bayan an saukar da suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a, aka saukar da wannan sura, suratul Shu'ara. Sannan bayan ta kuma aka saukar da suratul Namli a wajen wasu malaman. Wasu na cewa bayan ta aka saukar da suratul Nahl. Tana da ayoyi, ayoyin ta guda 226 ko 27. A wajen mutanen Madina da mutanen Makka da mutanen Basra shine adadin ayoyinta, ma'ana gurare da suke nuna alamar aya guda 226. Amma a wajen mutanen Kufa da kuma mutanen Sham, to 227. An samu bambancin mai guda ɗaya kenan. Wanda na sha yin bayani akan wannan dan kada wani ya fahimci ba daidai ba, a ɗauka cewa a'a, wannan sun ce aya kaza ne, wasu sun ƙara aya kaza, wasu sun rage, ba haka ba ne ba. Lissafin yana kan guraren ayoyi ne, guraren nan aya ce ko wakafi ne. To shine wasu lokutan suna samun saɓani akan wasu rawaito cewa aya ce, wasu kuma su rawaito a'a, ba aya ba ce ba, wakafi ne. Wanda daga ciki karatunmu na farko yau zai nuna haka. Tasimim, cewa aya ce ko ba aya ba ce ba. Wanda na sha bayani akan abin da ya faru cewa duk inda kaga aya a karatun Alkur'ani, to manzon Allah ne yana tsayawa a wajen. Guraren da ake samun saɓani shine wata ran annabi ya tsaya, wata ran kuma bai tsaya ba. To nan ya tsaya bai tsaya ba, aya ce ko ba aya ba ce ba. To kuma akwai wasu ƙa'idodi da Su malamai tun zamanin sahabbai suke gane eh, nan aya ce ko nan ba aya ba ce ba. Akwai ƙa'idodi da suke yi, shine ake kiransa ilimin fawasil. Tana da kalmomi guda 1297. Tana da harufa 5542. Jigon abin da wannan sura take magana, da farko dai sura ce makiya kamar da muka ambata, kuma na nan sura makiya za ka samu cewa tana tattauna abin da ya shafi tushen addini, ma'ana abin da ya shafi ilimin tauhidi, ko ka ce abin ko akan abin da ya shafi aƙida, shine al'amarin kaɗaita Allah, tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ya shafi imani da ranar lahira, da cewa al'umma za a tashe su, Allah kuma zai musu hisabi, da bayanin wuta da aljanna. To waɗannan su ne abin da daman jigon abin da za ka samu sura makiya tafi magana a kai, janibin aƙida, wanda ko a ce usulul iman. To wannan sura dai a jigonta shine tana faɗar sakamakon masu ƙaryata manzanni, sakamakon masu ƙaryata manzanni. Domin a ciki Allah ya kawo manzanni da Allah ya turo, da abin da ya gudana da mutanensu, da kuma abin da ƙarshe, abin da kuma wato da kuma abin da ya biyo baya, yadda ƙarshe Allah yake taimakon manzanni, yake kuma halakar da waɗanda suke ƙaryata su. Da farko surar ta fara da bayani akan girman Alƙur'ani, cewa Allah ya saukar da shi domin shiriya ga halitta, kuma littafi ne da yake warkar da abubuwan da suke zuciyar ɗan adam gurɓatattu. Kuma Allah ya faɗi matsayin su mushrikai, yadda suke ƙaryata Alƙur'ani, tare da kuma irin bayanin da Allah ya yi da hujjoji da dalilai da mu'jiza cewa ba za su iya zuwa da shi ɗin ba, amma duk da haka sun ƙaryata. In nasha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fadhallat a'naquhum laha khadi'in. Sannan surar ta yi bayani akan wasu daga cikin manzannin Allah masu girma, waɗanda Allah ya turo su zuwa mutanensu. Da farko an fara da kisar Annabi Musa alaihi salam, tare da cewa Annabi Musa shine wato a ƙarshe ga waɗannan manzanni wanda aka ambata, amma an fara da bayanin Annabi Musa da abin da ya gudana tsakaninsa da Fir'auna da mutanen Fir'auna, da kuma yadda Allah ya ƙarfafe shi da hujjoji da mu'jiza, wanda kuma kisar gaskiya ta zo da wani salo daban. Wato kisar Annabi Musa da Fir'auna a cikin suratul Shu'ara tana da wani salo, ta zo da wasu bayanai wanda babu su a wasu gurare da aka yi bayanin abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Domin a wannan surar an yi bayanin da yadda Annabi Musa ya fita, da yadda Fir'auna ya shelanta ko ina a haɗu, da yadda ya biyo Annabi Musa alaihi salam, da yadda Annabi Musa ya hango jama'ar Fir'auna. Annabi Musa da Banu Isra'ila suka hango Fir'auna, Fir'auna jama'a suka hango mutanen Annabi Isa, ai mutanen Annabi Musa, ma'ana haka sun kusan haɗuwa kenan. Wani kuma daman ya nufin cewa in ya haɗu su duk zai gama da su. Domin ya ce inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana laghayizun wa inna la jami'un hadirun. Shi ai jama'a ce ma ƴan kaɗan, kuma sun fusasantar da mu, ma'ana za su fita ba tare da izinin sarki ba. To ya biyo su, to kuma da yadda suka haɗu ɗin, da kuma yadda mutanen Annabi Musa jikinsu kamar suka sallama cewa ta ce inna lamudraku, ai shi kenan mu an riske mu, an gama da mu, domin ga sunan sun kusancin mana. Qala kalla, an ta ce a'a, inna ma'i rabbi sayahdi. Sai ce duk da cewa gashi mun kusa da juna, amma a'a, ba za su riske mu ba, za su riske mu ba.
Me dogaran Annabi Musa? Yace Allah yana tare da ni. To bayan yi wannan magana da yadda Allah ya bashi umarni ya doki kogi da sandarsa, da kuma abin da ya gudana ya gudana, wanda za mu ji a cikin wannan sura. To ba shine sura ta fara da inda Allah ya ce idna da rabbuka Musa an itil qawma zalimin qawma fir'aun ala yattaqun. To bayan wannan sai kuma kissa Annabi Ibrahim Khalilullah, da abin da ya gudana da shi da babansa ko baffansa da kuma wato mutanensa wanda suke bautawa gumaka, da irin hujjoji da ya faɗa musu, da nasiha da ya musu, da nuna musu kuma cewa abin da suke yi ba akan daidai suke ba, suna bauta abin da yake baya ji baya gani, baya amfanarwa baya cutarwa. Amma duk da haka wannan bai sa sun yi imani ba. Kissa ta fara daga yadda Allah yake cewa watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Sannan kuma sai kissar Annabi Nuhu alaihi salam, sannan Annabi Hudu, sannan Annabi Salih, sannan Annabi Lutu, sannan Annabi Shu'aib. Kissar Annabi Musa da Annabi Ibrahim dukkaninta ta, kissar Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu duk ta rigaye su. Amma bayan ayi domin amma kissar Annabi Musa da Annabi Ibrahim suna da wata ma'ana, suna da wasu dalilai da yasa galibi ake yawan faɗar su ga mutanen Makka. To kuma da kan Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Salih, Lutu, Shu'aibu sai zo akan tsari da tarihi. Domin daga Annabi Nuhu ya riga Annabi Hudu, Annabi Hudu ya riga Annabi Salih, Annabi Salih ya riga Annabi Lut, Annabi Lut ya riga Annabi Shu'aib. To bayan Allah ya yi bayani a cikin waɗannan kisosi na waɗannan manzanni da abin da ya gudana da mutanensu, Allah ya yi bayanin wato sunnarsa ta wajen yin ya Allah yake mu'amala da waɗanda suka ƙaryata manzanni. Ƙarshe Allah yana halakar da su. Hakan tsoratarwa ne ga mutanen Makka, haƙurtarwa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har zuwa kuma inda Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah kuma ya yi bayanin girman Alƙur'ani. To bayan an bayanin girman Alƙur'ani da cewa Allah ya saukar da shi da harshen Larabci ta hanyar ta wasiɗar mala'ika Jibrilu. Sannan kuma Allah sai ya rufe surar da yadda su mushrikai suke cewa Alƙur'ani kamar shaidanu da suke zo da annabi Alƙur'ani. Ka san dama idan mutum ya gagare ka, sai nemi hanya kuma da zai maka sharri da kage. Allah ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Shi ai shi Qur'ani bai ma yi daidai da irin maganganun shaidanu ba. Kuma wa ma yastati, ba su da iko masu irin wannan. Innahum an sami la ma'zulun. Ai su amma kautar da su ma akan su jiyo Alƙur'ani. Domin lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka tsarkake sama cewa shaidanu sun daina zoji daga sama. Wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sai da aka tsarkake sama cewa kada ba wani shaidani ma ya ce zai sata ji ma. Sai Allah ya ce innahum an sami la ma'zulun. Eh, ba zai yiwu ba. Kuma da daga cikin kuma abin da yasa dama ai ta masu shu'ara shine a ciki Allah ya yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mawaki ba ne ba, Alqur'ani ba waƙa ba ne ba. Domin ita waƙa, wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sabanin Alqur'ani, duk wannan sifofi da aka ambata ya saba da Alqur'ani. Da kuma sauran bayanai Allah